Ni fa kwata-kwata ban gane wannan app ɗin nan ba. Wai ya ake yi?
Ka gani? Ka san ka ga alherin da na samu akan shi?
Ai ni na gaya ma gabaki ɗaya abun, shi yasa na ce bari yau in muka zauna za ka nuna min yadda ake wannan.
Ka ga yadda ake. Shikenan fa.
Kai, aboki, ka ga wata tsaleliyar budurwa kuwa?
Kai, kana ganta? Fara, doguwa, kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa.
Ga hanci na gaya ma.
Kai.
Kai abokina, anya kuwa ba zan. Kai mutumina, anya na taɓa ganin kyakkyawa irin wannan yarinyan kuwa?
Kai. Gaskiya Allah ya yi halitta nan wurin.
Gaskiya ka ganta wani standard.
Kai, fara kuma doguwa, kyakkyawa.
To wannan matan da kake gani su ne ake cewa hurul aini. Gaskiya ba zan yi wata wata ba, zan bi ta gaskiya. Salamu alaikum, ‘yan mata. ‘Yan mata. Na ce ba? Allah, minti 2 mana. Sannu, ya gajiya?
Lafiya kalau.
Ya kike a gida?
Lafiya.
Allah idan bara ki damu ba in tambaye ki ba.
Ina jin ka.
Allah, shin a unguwar nan kike?
Mm, a unguwar nan nake.
To da Allah zan iya sanin sunanki?
Lafiya da tambayar sunana?
Lafiyan ne kawo haka.
Sunana Mufida.
Na gode. Ni kuma sunana Muktar.
Malam, da Allah sauri nake, an aike ni.
Ki haƙuri mana.
Ka tambaye sunana na gaya maka, me damuwanka bayan suna kuma akwai wani matsala ne daban?
Ƙwarai ma kuwa.
To ina jin ka.
Matsalar ne ya sa kika ga na biyo ki tun daga can domin kuma in zo in sanar da ke wannan matsalar. Kuma na san ta iya yiwuwa tsaye da ke da na yi a nan alkhairi ne a gare ni da ke.
Duk wannan ba shi ba ne malam, dan Allah sauri nake, ni tafiya zan yi. An aike ni. Kar a ga na daɗe ban dawo ba.
Malama Mufida, duk da cewa mun tare ki akan hanya, hakan bai dace ba. Amma da mu so mu san address na gidanku kenan.
Gidanmu kake tambaya?
Ƙwarai da gaske.
Gidanmu yana kusa da gidan Malam Bala.
Ai kin ga ya kamata a ce mun san gidanku.
Ba dai gidanmu kake da buƙatar sanin ka sani ba. To ai yanzu kan zan iya tafiya ai ko?
Ƙwarai ma kuwa. To mun gode, amma za mu iya zuwa kai tsaye ko?
Ba damuwa.
To mun gode fa. Madalla.
Ban baki labari ba. Na haɗu da wani kyakkyawan saurayi ƙawata.
Ke dai.
Ke mu je in baki bayani.
Saurayi Ke da baki
A'a, dai. Saurayi mana. Ha. Kin ga inda ya haɗu kuwa?
A gaskiya zan so na ga wannan saurayi.
Kin ga inda ya haɗu kuwa?
Dan Allah.
Haba, haba.
Gaskiya mu
Wani abun ma kin gansa ido da ido tukunna.
Mu je, mu je in kalli wannan saurayi. Ke da baki kula kowa yau har da saurayi?
Ha?
A lallai kam.
Wasa. Ke kin gan shi kuwa?
Amin wa alaikum salam. Baba, lafiya lau wallahi, ina nan a majalisa, ya kai da ka sani. A'a, ka bari kawai, ina zumuɗin kallon wancan babe ɗin ne wa. Kai baba, ka bari fa kawai. Kai ni gabaki ɗaya na damu akan yarinyar ne fa, tun da ido na ya arba da ita. Sai na ji kawai in ba ita ba duk duniyan nan kawai ba wadda nake so. Kai ka sani in dai akan abun da nake so ne. To madalla, ina nan ina jiran ka ai. To ba matsala ba, sai ka zo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Abokina.
Maza.
Ka ce ka taho kenan.
A'a, kai haƙuri kawai kai ka. Na san abun da na yi ban ba daidai ba.
Wallahi ban ji daɗin abun da ka min ba. Ni tun ɗazun fa wai na yi wanka na shirya. Wai ina jiran ka kira ni ne fa.
Ai ba zan kira ka ba. Ko da zan kira ka sai na zo nan.
Ko wai na ɗaga waya ko na kira ka kake faɗa min kan cewa wai kana nan.
Eh, amma dai ka san dai ban taɓa ma haka ba.
Kaga za ka iya min uzuri sakamakon kai ka san hankali na gabaki ɗaya yana kan wancan yarinya.
Ba matsala, na ma uzuri tunda hakan ba ta taɓa kasancewa a tsakanin mu haka ba.
To ka gani ai. Ba matsala ba.
Amma fa mu guna fa indai har na samu fa ni ma fa ba kyalewa zan yi ba.
Allah.
Wallahi.
Ha ba shi yasa ka ga gabaki ɗaya na ci gaba da sa jumfa ba. Aure ya kama ni ba. Kawai jumfa kawai malam. Ringa sawa.
Bari kawai.
Allah ka ce zan baza capacity kenan mutum. Kai, ina dai shawarar ka wallahi.
Allah ya kawo ta.
Assalamu alaikum ‘yan mata. Tun ɗazu ina zaune a nan ina jira in ga wucewanku. Zama ya gajiya? Ya gida? Sai dai kuma ba mu san sunanki ba.
Sunana Karima.
Malama Karimatu. To muna godiya sosai. Na ce bari in tsaya in ga kin zo, sannan kuma ya kamata a ce duk da ranar mun je ƙofan gidanku mun ta nema ba mu gane ba. Kin ga ya kamata mu san asalin gidan.
Mu tafi ba?
Ba matsala. Bismillah.
Ya, ni fa me ya za yi ne? Maganan ka wannan ta mun fa ba laifi.
Eh, wannan ba matsala, yanzu bari mu yi magana da Ruhina. Ka gane ai. Sai kawai ka gane ai mu jo ne ai. Ba yawa ba ne ai. Assalamu alaikum. Sai dai mun ɗan ɓata muku lokaci kaɗan ko?
Ba komai.
Ruhina, idan ba za ki damu ba, abokina na buƙatar magana da Malama Karima.
Ba damuwa.
To shi kenan, na gode.
Karima, kin gama ki same ni ina gaba.
To ba damuwa.
Aboki?
Abokina, sai mun ƙaraso.
Yawa, sai kun zo ko?
Malama Karima.
Na'am.
Tun lokacin da na hange ku muna zaune da abokina can, kina gangarowa tare da Mufida, na ji kin kwanta mun a zuciya. Tun ɗazu suna ta magana ma, ni ban ma san me suke faɗi ba. Hankalina yana kanki. Da fatan dai ban yi latti na zuwa gare ki ba, duk da cewa yau muka fara haɗuwa da ni da ke.
Ba ka yi lattin ba.
Mushakata Film Industry Jalingo ta sake hange mikiya ta kinkimo muku sabon labari mai suna Yaro da Gari. Yaro da Gari fim ne wanda yake true love story, ba kirkirarren labari ba. Yaro da Gari fim ne da ya samu rubutu daga nagartaccen marubucin nan, marubucin Ruhina, shine ya sake ɗauko muku wannan labari mai suna Yaro da Gari.
Kai, kun san me yasa na tara mu a wannan wajen ku? Kun ji labarin ɗan mama?
Muna dai jin labarin shi amma ku
To shi ne zai zo.
Amma
Kun san wani yaro da ake cewa Yaro da Gari, abokin tafiyar manya?
Wa kenan?
Inkiya ɗan mama.
Wa ya san inda ya samo kuɗi? Kawai lokaci ɗaya kawai yaro ku yana ɗaga mutane da
Kai, kai hasidin idza hasada.
Ƙwarai ma kuwa.
Kun ga wa'incan motocin? To ai shi ne ya zo.
Amma ya kike san shi ne ya zo?
Wai shi yaron nan kan wai Yaushe ya samu wannan kuɗin da har yake wani gittawa da motoci haka yana raɗa cikin al'umma haka?
Kai matsala ka kenan dama. Haka da ta riga ta ma rasa a zuciyarka.
Ah, dan
Lafiya. Kana ji? Ka ga bawan Allah nan da kake gani? Kuɗinsa.
Dan mai zo daga
nan da fila yake sayarwa, yana tallan fila, ya sayar da fila a Abuja. Sannan kuma ka san Abuja akwai Abuja Connection. Ga manyan Najeriya.
Ban tare numfashi na gaba.
Yawwa.
Magana waye kuna yi?
Muna magana dan mama kenan.
Kar ka ce dan Maliki namu nasi.
Shi.
Dan Maliki kuna magana
Shi muke magana kai.
Ko kuka san dan Malikin ku? Ni ban san shi.
Shi dan Maliki namu ne, kuma ko me zai fita shi za mu zaɓe shi.
Na gayyace ka nan ne ba don komai ba. Sa maganganun da nake ta ji ne, ka gani ina harkan kasuwanci na, amma mutane suna ta faman cewa in shiga harkan siyasa. Shi ne ce bari in nemi shawarinka. Kai ya ka gani?
Aboki, bare wuce irin taimakawa al'umma da kake yi, shi yasa suke bukatan ka fita siyasa ba. Kuma ina ganin fitan siyasa ma ai zai taimaka wa mutane da dama, saboda za ka samu influence da za ka taimaka wa jama'a da dama ta wannan harka.
Bari ma ku gani takun farko. Sunana Farida, kai kuma fa?
Kai, Hamisu, kuna ga yarinyar nan? Karanta fa ya kama damisa.
Amma dai baka da girman kai kamar yadda mutane suke faɗa.
Chamama, Sentimental, daure kai waras da idanunka domin ganin wannan fim mai suna Yaro da Gari. 'Yan wasa sun haɗa da Abubakar Bello, wadda aka fi sani da AA Lara, Abdulhamid Muhammad Inkiya, Malam Zulaidu, Amina Solomon, Farida Bonanza, Aisha Sifi, Maryam Golden, Zainab Z, Muhammad Sambo, wadda aka fi sani da Kawo, da Zainab X Golden, gami da Aminu Dan Mama, Bashir Idris Yakubu.
Yanzu dai bari na yi magana da shawari da ƙawata.
To, ba laifi. Shawari ma yana da kyau. Amma kafin nan, ba zan yi kuskuren da abokina yi ba a wancan lokacin ba. Sanda ya haɗu da Mufida. Just kawai magana kawai muka yi ta tafi ba tare da an karɓi layinta ba. Muka koma gida ya kasa nutsuwa, ya kasa bacci, yana ta tunanin ta. Kin ga da a ce ya karɓi layinta, da zai kira ta ya dinga wannan nata. Don haka ki samun layin ki.
Akwai, ba damuwa.
Yawo. Bari na saving nashi ma na my love.
Na
Yanzu mu je mu same su.
Wa alaikum assalam. Lafiya, Muktar? Alhamdulillah. Goro, Muktar. A'a, a'a, na yi murna sosai wallahi. Me ya faru kuma, Muktar? Inna lillahi. Muktar, ba zai ishe ka ba kuma? 150 kuma, Muktar? Kai, kai, Muktar, gashi ka kira kuma babu kuɗi a ƙasa. Amma bari in duba nan da zuwa gobe insha Allahu, ko waya na ma sai in sayar in tura maka kuɗin, saboda ai karatun ya fi muhimmanci da wayan.
To, Muktar, bari in duba dai nan da zuwa gobe zuwa jibi, insha Allahu in na samu zan tura maka, saboda karatun nan ina so ka yi, ka mai da hankali kuma kan karatun nan. Ina so ka kula da karatun nan sosai.
Allah ya maka albarka. Allah ya ba da sa'a. Ka ji ni.
Na gode wa Allah, na gode wa Allah da Muktar ya samu wannan course. Allah ka dafa mishi.
Dakta, ya na ga ka yi zuguma haka, yau ba turanci ba?
Ka bari kawai. Na yi ne kawai da ban biya kuɗin makaranta na ba, kuma ka san za ku shi yasa.
Me kuma motar?
Eh, wani ne da ake biyan kuɗin makaranta, shi ba biya ba, ya ƙara zama na shekara ɗaya ƙasa.
Ayya, to ba damuwa, ka yi haƙuri ka sha shayin, anjima idan na tashi na zo zan baka sai ka
Kai, kar ka taimaki arne, ina gaya ma.
Kar ka sake ce shi arne, dan shi ba arne ba ne, Kirista ne. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya taimaki ɗan uwansa, shi ma Allah zai taimake shi. Don haka kar ka sake ce da shi arne.
Yauwa, Malam Ahmad mai shayi, na gode.
Good morning, class. My name is Mr. Lamarana Chigoro. I am your new CSR 111 lecturer. Introduction to Computer Science. The course code is CS111, isn't it? And the course title is Introduction to Computer Science. Ma'ana gabatar da nazarin kimiyyar na'ura. Gabatar da nazarin kimiyyar na'ura. Wannan shine mataki na farko na nazarin na'ura. Duk inda kake, in kana neman ilimi game da na'ura, wannan shine matakin farko. Duk wani ilimi daga bayan shi aka ɗaura. Ina fata an fahimta. A wannan darasi za mu fahimci menene na'ura. Na farko kenan, daga ina na'ura ta samo asali har ya zamana cewa a al'amuran yau da kullum a duniya gabaki ɗaya. To saboda haka, shi ilimin na'ura, kamar yadda nake faɗi, mutanen farko sun fara gabatar da ilimin lissafin su ne wajen gabatar da irge. Wasu kan yi amfani da yatsunsu wajen irge, wasu kan yi amfani da duwatsu, wasu kan yi amfani da bishiyoyi, wasu kan yi amfani da asalin itatuwa, har ya zamana amfani da wani abun da ake ce masa abacus. Abacus wani abu ne wanda ake gindaya zare ko kuma itatuwa, sannan ake ɗora masa wasu abubuwa makamancin haka wajen irge ko gabatar da wasu alkaluman lissafi. Ina fata an gane. A duniya gabaki ɗaya a yau, kusan duk wani al'amura da ake gudanarwa, ana gudanar da shi ne da ilimin na'ura. Yawancin ku kan ji na'ura, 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 na'ura. Asalin ilimin na'ura an ƙyanƙyaso ta ne daga ilimin lissafi. Da can baya, kafin ilimi ya yalwata, asalin mutanen da suka fara rayuwa farko sun fara asalin lissafi ne a cikin wasu yanayi. Okay, I want to go back and revise. Okay, let me say it is okay for now. Till we meet in the next subsequent class. Goodbye. You are welcome.
Salamu alaikum. Na?
Yawwa. Barni ma kar ki kawo taburmanki, barni nan zan zanna. A yadda na fita da baƙin ciki, haka na dawo da baƙin ciki. Wallahi tallahi, na fita ban ci ba, na dawo ban ci ba. Wai sana'an ƙarfi da nake, buhu fa nake ɗauka a baya ta, har baƙin ciki ake min. Kuma gidan ma na san babu.
Soyayya ce cikon buri, na riƙe alkawari. Gashi an
Ba gani talaka ne ban da yan uwa a ƙasar nan kenan. Wuri sana'a ma da nake aikin ƙarfi fa nake, wai dako nake ɗauki buhu har baƙin ciki ake min. Mura. Murayya, ba ku ci ba ko? Ni din ma haka ne. Yanzu kwanukan nan duka ba komai cikin su. To alƙur'an ban ci ta zama ba. Dole in sake koma kasuwa. Ciyaman namu na 'yan dako yau in ban ci kundugurin buhun ubansa ba hege nake. Kina ji na? Zabura zan yi in sake in tashi in yi ta 'yan maza. Sai ni kike ganin nan tamkar tsuntsu nake. Kin san shi tsuntsu bai da rumbu. Sai ya fita ya karato abin da za a ci yau sannan ya koma nemo wanda za a ci gobe. Saboda haka koma ta sanzai. Allah shugabanmu na 'yan dako in ban ci kundugurin buhun ubansa ba yau hege nake. Koma zan yi. Yawwa, sai na dawo. Bari zan nemo abin da za ku ci, kun ji ko? Allah muku albarka. Madalla, na gode. Ai, shi yasa ni in kika ɗan yi farin na, in na ganki fara kaman karas, raina ba ya ɓaci da ke. Allah dole mu je kawai a yi ta ta ƙare. Wallahi. Nan zan yi. Alƙur'an ta nan zan yi.
Salamu alaikum al'ummar jihar Taraba, nesa ta matso kusa, masu iya magana suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida, mai da kuɗi gida. Yar uwa, ɗan uwa, shin a ina kake sayan tufafi domin sakawa a jikinka? Lagos, Abuja, Kaduna, ko ko kantin kwarin Kano Dabo? Wai wai wai, kwantar da hankalinka, kamar yadda na ce muku nesa ta matso kusa, maza hanzarta zuwa wannan katafaren kantin namu mai kamar baza koli. Ragajab, Jagab, muna sai da tufafi ƙayatattu irin na al'adunmu na ƙasar Hausa. Muna da shadda, huluna, irin su damanga, zanna bukar, ga su nan daban-daban. Akwai rigunan suit da wandunan jeans da takalma palms, kito da sneakers, duka sabbin yayi ne. Muna ba da sari, muna saida wa masu sayan ɗaiɗai a farashi mai rahusa. Wannan ne ma yasa ake mana ikirarin da sabuwar baza koli mai zaman kanta. Ko kun san a ina muke? Sannan menene sunan kantinmu? Kana a ina muke da zama? Wai wai wai, mai sauraron mu, idan a rediyo kake jin mu, ƙara murɗa sautin rediyonka, in kuma a TV kake kallo, ƙara matsowa kusa da jikin tibinka domin sanin.
To, sannunku da zuwa ɗalibai ajinmu na yau, tare da fatan kowa ya shirya don karatu. Ina fata kun shirya ko? An shirya? Okay. Okay, to kamar yadda kuka sani, ni malamin kwamfuta ne, kuma abin da za mu mu a kai yau shine computer science, artificial intelligence and robotic studies. Na san zai ba ku wahala sosai. Ya kamata muna karantar da ku da Hausa ne, saboda yaren ku za ku fi iyawa. Amma fassarar tana nufin karatun kwamfuta da abin da ake kira mutum-mutumi. In an ce robotic studies, ana nufin mutum-mutumi amma mai amfani da abin nan da yake da suna na'ura. Kun gane ko? Yawwa. So abin da muke so mu koyar da ku a nan shine ku zamanto kamar ƙasashen Turai wadda suke amfani da ƙwaƙwalwansu wurin amfani da ilimi don ci gaban duniya da al'umma. An gane ko? A yanzu karantarwa da muke da baki an fara daina shi.
Ana amfani da artificial intelligence. Za ka zo aji ne kawai ka zauna, malami na Saudi Arabia ko yana America ko London, kawai sai dai kawai yana ta karantar da ku, kuna kallon shi kuma a board. In Allah da za mu wannan ajin da ku. An gane ko? So, ana an yi yaƙi tsakanin Isra'ila da Palestine. Da me aka yi amfani wurin yaƙin da kuke gani? Ina ji wayansu ku sun kalla ai ko? Okay. Me sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad.
Okay, Ibrahim. Me amsar da zaka ba mu?
Tambayan da kai akan da me aka yi amfani wurin yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila. An yi amfani ne da jirage matuƙa kansu wayanda ba su da direbobi a cikinsu wurin gudanar da wannan yaƙi.
Fantastic. So kun ga ansan tambaya na ta zo kuma. So ansan tambayar na ta zo. A nan ana nufin cewa an yi amfani da na'ura. Yes, come in. Sit down. An yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin yin yaƙi. Mutum bai je wurin ba. Saboda haka abin da muke so mu inculcating a kanku ba wai yaƙi ba ne kawai, a'a, muna so mu yi amfani da ci gaban al'umma ne. A da sai an tara sojoji kamar miliyan ko kuma 100 kafin su tafi su tattaki a shiga mota ko jirgin sama a tafi wurin da ake so a je a yi yaƙi, a tsallake ruwa, a sha wahala. Yanzu duka babu wannan, an yi amfani da jirgin sama ya kai hari ya kashe mutane. So ilimi ce ta kawo shi. So irin zamantakewa da nake so mu koyar da ku kenan, saboda ilimi, mu rinka amfani da ilimin mu a Afirka, Najeriya, wurin ci gaba ba wurin yaƙe-yaƙe ba. Abin da kawai muke so mu koyar da ku shine kowa ya gane cewa duniya ta canja, ana amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin yin mai ci gaba. An gane ko? Who are you?
Ni ɗalibi ne.
Ɗalibi shine kana zuwa this hour? Mun yi minti 40 tukuna kana zuwa class?
Wallahi babu ne.
Get out of my class, my friend. What do you mean? Okay.
Allah da ka ɗan sa ka fahimce ni ma.
Me zan fahimta? What is your problem?
Wallahi kuɗin makaranta ne ban biya ba, shi yasa na je na karɓo kuɗin makaranta, yanzu zan biya.
Ba duk kayan magana kuɗin makaranta, I will never allow you to come into my class like this.
Haka ne.
Alright? Go and sit down.
Thank you.
Ba na son yara da ba sa son karatu. Kun ji ko? Come on time. Kai mai jan riga, me sunanka? Bashar. Za ka kasance kana group 3. Ka ji ko? Okay, kowa ya rubuta. Menene computer science? Menene computer science? Ya ba ka rubutu? You don't have pen. Are you serious? Kin taɓa ganin manomi ya tafi gona bai da fatanya? I don't want you to behave like this any longer. Kin ji ko? Next time you are coming to this class, make sure you have writing materials. Kin ji ko? To, tambaya ta biyu. Menene ingancin karatun kwamfuta idan ka haɗa da shekaru 20 da suka wuce baya? Menene amfanin karatun kwamfuta idan ka haɗa da ci gaban da aka samu shekaru 20 da suka wuce baya? To, tambaya ta uku ita ce, menene na'ura mai ƙwaƙwalwa? Menene na'ura mai ƙwaƙwalwa? To, tambaya ta farko, tambaya ce ta rukuni ta farko, group 1. Alright? Kun ji ansan tambayan ku da kyau ko? Ko kun ji tambayar ku da kyau? Tambaya ta biyu, tambaya ce ta group 2. Ko ce rukuni ta biyu. Tambaya ta uku, tambaya ce ta rukuni ta uku. Kowa ya ji tambayarsa da kyau? Saboda haka idan kuka zo aji ta gaba, za ku zo ne a matsayin ɗalibai da za ku ansa min a matsayin rukuni rukuni. Kuma idan kun yi tambayoyi, ɗalibai za su muku tambayoyi, ni ma zan muku tambayoyi a matsayin malami, kuma ina so ku gwada min ƙwarewarku akan karatu. Na san wayansu ku ba son karatu, tare da fatan za ku je ku yi karatu sosai. Aji mu ta gaba za ku koma ne, za mu je computer class, laboratory namu na kwamfuta, a nan za mu je mu yi karatu, kuma ina so ku gwada min ƙwarewanku a karatun kwamfuta. A nan za mu je mu ansa. An ji ko? To Allah ya taimaka. Goodbye.
Ya kamata na kira Yellow. Hello, hello. Eh, ya kamata kayan nan su iso domin ina site. Eh. Oh, kana zuwa? Da Allah ya kamata ka yi abun nan da wuri. Ina site, ka san harkan nan sai da iya a cikin shi. Eh, ayawa sai ka shigo. Ina site ni kam. Wallahi Yellow. Kanka na kawo wuta wallahi. Ya ka ɗebo min wasu yara, ana ɗebo ƙwararru, ka duba wannan jersey ya sa ma kamar da je wani filin, ya ka zo ka ɗebo min wani, a duba wani yaron fa, duba wani wandon da yake cikin, ya kai Yellow ba ka zaɓa mana wani da za a yi aiki da su. Ni ba na son irin wannan abun fa.
Sai mai gida. Wannan da gani duka jajayen wuya ne. Fiti ko ku nema wurin tsayuwa mana madakata ya dai.
Hello.
Sai mai gida.
Kana ga yaran nan lafiya abun da aka sa su a wannan site.
Ka cikin na jajayen wuya ne ba na yarwa mai gida.
Bana cika, bana ɓata aiki.
Ko ga mutum ko ga kayansa, wallahi kai ka sani.
Wallahi haka ne. Ka tabbatar da kyau yaran nan kuwa. Jajayen wuya ne boyin nan fa, wanda ya yi nan fa ba ni ne wani.
Sai ma duk wanda ya gani tare da shi ka tabbatar fita ne. Jajayen wuya ne nan, kowa ƙwaro ne.
Bara ga bara samu da yawa a cikin wannan sabon ba.
Ba wani samun yawa.
Ka tabbata. To ni na san kanka na kawo tawo. To amma maganar aiki 'yan matan can fa.
Yana nan. Mai gida ya riga da ya ba da aikin, dole a cika.
Kai ka san bigi baya son wasa to da ba. Shi yasa sabga ba a so a gani. Ka tabbatar?
Ka tabbatar sa ma.
Garanti. Ka ce kar in gansu mana, su ma a ɗauke su ne. Sabga zai mutu ko? Yawo kallon lalar.
Eh to, kamar yadda na gaya maka dai, wato muna ƙoƙarin shiri kenan insha Allah. Nan da minti 10 ko 15 ka insha Allah za ka, muna nan isowa insha Allah, insha Allah. Eh, za ka gani Allah ya. To ba laifi, sai mun magana. Baba, thank you. Ya gajiya gida? Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
To da Dama na zo da ɗan wani kokon bara na ne.
Na'am. Na'am.
Yaro na ne Charles ya samu makaranta.
Okay.
To har ma ya tafi registration, sai aka samu akasi, kuɗin da na bashi ya ƙare. Shine na ce tunda ina da uban gida, shine na ce to bari in zo in same ka.
To ai ba uban gida, ai ku ne iyayen gidan namu. Kin manta gwagwarmayar da kuka yi ta yi, ka tara mata nan ba dare ba rana. Wannan ba wata matsala ba ce. Za mu yi iya ƙoƙari. Kin ce nawa ne kuɗin?
Kuɗin 150,000 ne.
Eh to wannan babu matsala. Zan yi iya ƙoƙari in Allah ya yarda, wannan kar ki ɗauke ta a matsayin matsala.
To ba damuwa.
Ni dai zan yi tafiya gobe. Amma PA yana nan, zan ba shi sako ya ajiye miki.
Shikenan, na gode.
Eh, wannan ba matsala. A'a, wallahi ba sai kin gode ba. Ba wata matsala wallahi. Eh, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ba dai kuma wata matsala ai.
Babu wata matsala, wannan ne
To shikenan. To an yi an gama insha Allah. Ki samu PA gobe ne ki shi. Eh, na gode wa na gode sosai. To masha Allah. To madalla.
Ai wannan maganan banza, maganan wofi ne. Kamar ni za a wulakanta a bani naira 25,000? Kamar ni na fi ƙarfin naira 25,000 ai. A cikin faɗin garin nan ne za a wulakanta? Kamar ni? Haba, na fi ƙarfin wannan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, ina kika fito ne haka?
Kawata, ki bari kurun, akwai damuwa ƙawata. Akwai damuwa ƙawata. Kawata, PA ya taɓo ni da shi da senator.
Kai, PA bai kyauta ba gaskiya, amma anya PA bai taka ki ba kuwa?
Kawata, shi sa na zo ki bani shawara me zan yi wa sanata. Saboda sanata ya ci min mutunci. Sanata kamar ni da na mai aiki a garin nan, sanata in je neman taimakon ɗana ya samu makaranta, sanata ya gagara taimako na, yana bani naira 25,000. Duk cikin garin nan waye bai sani ba? Ni ne fa shugaban mata na cikin garin nan. Sannan ni ne sanata zai wulakanta da naira 25,000? Ai na fi ƙarfin 25,000 a gurin sanata ai.
Ki haƙuri ƙawata, lallai an taɓa ki, amma mu je inuwa. Yanzu sai mu samu mu fahimci juna mu yi bayani, amma sanata bai kyauta ba. Anya wannan ba aikin PA ba?
Kawata, ki
Wannan ba aikin PA ba?
PA ni in dai PA ya min haka bai kyauta min ba ai.
Gaskiya ina
Bai kyauta min ba. Ina cikin matsala. Ɗana na nan yana ta jira na.
Ki haƙuri ƙawata, ki haƙuri, mu je inuwa, bari in ɗauko miki kujera, ga rana sai ki sha ruwan sanyi. Ki haƙuri. Mu je inuwa ƙawata, mu je inuwa.
Gaskiya PA bai kyauta min ba. PA bai kyauta min ba. Wannan abun ba kyauta min ba.
Gaskiya
ba kyauta min ba kwata kwata kawana, ba kyauta min ba.
Gaskiya ba kyauta miki ba ƙawata. A'a. Ya PA zai yi haka? Gaskiya PA.
Ji daɗin abun da aka min ba kwata kwata, ban ji daɗin abun da aka min ba. Raina a ɓaci na zo gidanki. Ban ji daɗin abun da aka min ba. Raina ya yi dubu, ya ɓaci gaba ɗaya yau.
Wai yaushe ne ma kuka yi wannan abun haka?
Kawana, jiya jiya fa da safe muka yi wannan abun. Jiya jiya da safe.
Kai, amma wannan ba laifin PA ba kuwa?
Kawata, in laifin PA ne, ai ya kamata shi honorable ya kira ne ya ce ga wannan.
Ni na sani honorable ba zai mana haka ba, saboda da bazanmu yake takawa. Ai ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Ta yaro na fa yana nan yana jira na saboda zan biya mishi kuɗin makaranta. Tun shekaran jiya kira na yake ta yi, na gagara ɗaukar wayan ma saboda kuɗin bai samu ba. Shi sa na ce tunda ina da aminiya, na ce bari in zo gurinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ƙawata ko kin zo akan sa'a. Gashi ko yanzu aka kawo min kuɗi. Ina tunanin in tafi kasuwa in yi shopping. Ina zan iya zuwa in kashe kuɗi na a kasuwa haka, yaro na na makaranta, kuma bayan na san wahalar makaranta? Amma sai na tuntuɓi wannan magana akan PA, don ba zan bar shi ba, don na bar shi zai ci gaba da mana haka. ‘Ya'yanmu su zama suna rayuwa a cikin kaskanci, kuma wannan ba za mu yarda da shi ba.
Wannan haka yake.
Wane ne bai san mu muna musu yawon kamfen a cikin garin nan ba? Yaya PA zai yi haka? Sai na nemo asalin ba'asin maganar na ji.
Shi sa nake son ki mana kawana. Ai shi sa nake son ki saboda na san duk garin nan ba mai share min kuka sai ke.
Ai ni da ke mutu ka raba ne takalmin kaza. Aminiya ta, ina mutuwa alkawari da safe, da rana sai ki bi ni.
Na gode kawana, ina son haka. Yanzu kawana, me za a samu ne?
Nawa ne kike buƙata ƙawata?
Kawana, ina son kamar ɗan 100,000 nan saboda yaro na, kin ga dama akan mun yi 150 ne. To sai PA ya kawo min 100,000, ya kawo min 25,000. Kin ga in na ɗan samu 100,000 a gurinki da wanda yake ɗan account ina, sai in haɗa 150,000 in tura wa Muktar. Muktar tun shekaran jiya kawana, inda na ga rana haka na ga dare. Saboda babu bacci, Muktar ya ɗaga min hankali kwata-kwata. Kin san kuma yaran nan in suna son abu ba sa ji ba sa gani.
Ba damuwa ƙawata.
Na gode.
Ai Muktar ɗana ne, ko kin manta ne? Ni da nake buri zai kai ni Saudiya?
Gaskiya ne
kawana. Haba ƙawata, ga kujera na ga naki. Ai an yi an gama, ni ma dole in ba da guduma saboda in kin je kasuwan ki ƙara yi mai shopping da kyau.
Gaskiya kawana, na gode.
Amma ki sani fa wannan magana na PA ba zan bar shi ba.
Kawana.
Gaskiya maganar PA ba zan bar shi ba ne. Don dole ne PA sai na ji ba'asin yadda aka yi ya rage kuɗin nan. Saboda ni na san shugaba ba zai ba da wannan kuɗin ba.
Wannan haka yake.
Ku je kawai in baki tunda Allah ya sa kin same ni.
To, ni fa zan wuce kasuwa ba.
Ina son zan je kasuwa, kin ga rana ya tashi.
Eh, haka ne.
Haka ne.
Eh, to mai gida, ina buƙatar mu yi magana da kai. Da na ga kana da uzuri ne, shi yasa na ce bari in haƙura idan ka
A to, ai dole. Na isa wanke kawo ki ne.
To, ina so mu yi magana akan Mufida. Ta ce Muktar zai turo iyayensa.
To. Ai, ba zai yiwu ba.
Abokina? Na'am. Ya kuɗi ba kuɗi ba. Wato dama shagon Uche Obi nake so in je zan sayi kayan sayayya na gini.
Ai, ban da kai kana shagon Uche Obi kenan.
Nan ne.
Haba, ai ka zo ai.
Albishirinka. Tasowa ne takanas ta Kano don za a gina min gidan sama. Nake son saya wannan rodi da ake sawa da faye-faye da kuma wannan tanki na sama da ake sawa na ruwa.
Kar ka damu.
Da rodi da kuma tayis.
Ba ma randa ba. In rodi kake so, in tiles kake so, in white cement kake so, wato farin siminti. Duka masu inganci. In bulo ne wanda za a gina ma gida a naman iska, to ka zo gurin Uche Obi.
Shikenan.
Ka samu.
Yawwa. Mu je.
Don haka, bari in kai ka duk abin da kake so. Ka samu kawai.
Amfanin kuɗi biyan buƙata, wadda masu iya magana kan cewa ya fi dogon buri. Sabida haka, ka garzayo don sayan kayayyakin gini irin su ƙofofi da taga na zamani masu inganci. Akwai tiles masu ƙyalƙyali ga ɗaukan hankali, kwanon zinc da rufin shi waton sendos na zamani masu ƙwari ga daɗewa. Rodin ƙarfe da kuma pipe na wayarin don tura ruwa sako-sako da mahaɗin pipe na ruwa masu ƙwari. Idan kana son ɗakin yayi ya yi sanyi ko babu AC kawai, to ka zo ka sayi POP da silin roba a shagon Uche Obi Investment kusa da shatale-tale, wato runabout da ke kusa da Macilin a cikin garin Jalingo. Wai wai wai, za ka samu tankar roba don adana ruwa, waton over hectan a shago na Uche Obi. Akwai simin mai inganci ga sauƙi. Ka zo shagon Uche Obi, za ka samu kayan gini kala daban-daban don yin gini a cikin sauƙi ga biyan buƙata. Ku tuntuɓi Uche Obi Investment Nigeria Limited a kan layin Targaraho mai lamba kamar haka: 080 373 295 22. Inda ba ƙasa, nan ake gardamar kokowa.
Ina gwanin wani ga tawa.
Mu zaɓi Honorable Rukayya Abubakar Ɗan'awo
a matsayin kansila, Barade Ward,
ƙaramar hukumar Jalingo,
ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Alheri gadon bacci.
Honorable Rukayya Abubakar Ɗan'awo alkhairi ce.
Allah ya kai damo ga harawa. Wannan saƙo ne daga Mushakata Film Industry Jalingo.